Yau dai mun ci gaba da bada fa'idodi kuma ba za mu gaza ba insha Allah da yardar Allah. Waɗanda ya kamata mutane su yi hankali yau kuma mun dawo kan dukkanin maza da mata. Saboda an ɗan fiye tambaya akan kanamfari, kanamfari amfaninsa, wa suna tambaya me amfaninsa, me amfaninsa. To duk abin da muke amfani da su a cikin channel namu mai albarka suna da amfani, suna kuma da rashin amfani. Doka za mu tunatar da mutane, duk mutumin da ya ji an ce kaza, kada ya je abin da ba haka ba. Sai kusan nasiha za a yi da jan kunne. Saboda abin da ka yi shi over high zai iya haifar maka da wata cutar da baka sani ba. Duk shi magani ya gaji haka. In ka bi akan ƙa'ida kuma za ka yi amfana da shi. Duk abin da muka ce kaza daidai kaza, to kar ka yadda ka wuce wannan ƙa'idar da muka faɗa ɗin. Haka zalika duk abin da muka ce ka yi kaza, kar ka dai ka wuce abin da aka ce ɗin. Amma da zarar kana wucewa ko ka samu ya maka da wani ciwon da baka san ya kake ko kuma yake maka amfani. To haka muke ba da shawara akan kanamfari da citta da sauransu. Duk abin da muke kawo akwai abun da ake amfani da sai wasu da wannan su. Amma ba mu cika kawo na saiwoyin ba saboda samun su zai yi wahala nan. Sai ba kowane mutum da ke amfani da su ba tunda ba a cika amfani da su a nan ba gari ba. Yawanci mutanen mu ne 'yan uwa da suke ƙauye. To kuma gashi yawanci yanzu masu lura da yawanci a wannan wanga kan mutanen gari ko kuma sauransu. Kowane fanni muna jin tambayar tasu da sauransu. Amma ya sa muka ɗan yi nazari da bincike akan kaɗan daga cikin sirrin da kanamfari yake da shi, ko kuma ce abubuwan da mutane ya kamata su kiyaye akan kanamfari ko wanda su yi amfani da shi su yi wannan su. Babban shawarar nan ma da zan fara bayarwa a nan ita ce, mutane za su yi amfani da kanamfari su tabbatar sun yi shi akan ƙa'idar malaman masana lafiya. Haka zalika duk abin da ake amfani da shi su yi shi akan masana harkar da suka san da shi. A ƙarancin bincike da muka yi, kanamfari iya da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Haka zalika kuma iya cutar da lafiyar ɗan adam ta hanyoyi da dama. Shi yasa in aka ce ma ka haɗa shi da zuma ko kuma ka haɗa shi da citta ko kuma ka haɗa shi da girfa ko ka haɗa shi da salomin ko ka ce haɗa shi da zaitun ko a ce ka haɗa shi da habbatus sauda. To akwai duk abin za ka haɗa shi kuma za ka ji daɗi za ka yi amfani da shi. To zan ba da kaɗan daga cikin wannan fa'ida kamar na mace maganin dattin mara da ƙurajen mara da sanyin mara, duka an dai amfani da wannan za ka yi. Ka samu kanamfari haka nan ɗan madaidaici kamar cokali 2 zuwa 3, sai ka samu gabaruwa ta gargajiya ba ta maka ba. Wanda ya samu wannan gabaruwa ɗin, sai ka samu ka haɗa shi da kanamfari ɗin, sai ka tafasa shi kamar misalin shayi haka nan. Ka tabbata sai ka zuba shi a buta. Misalin lokacin da aka yi tsarki, kana yin tsarki da shi ko kuma ya tsarki da shi. Yana kashe dukkan wani ciwo da ka sani na ƙuraje suke fitowa jikin ɗan adam. Haka zalika kuma suna maganin dattin mara, yakan yi wanke mara mace ta zama fresh. Haka namiji ma tana taimaka masa wajen lafiya da kuzari. Ka ɗauki wannan tsawon lokaci kana tsarki da shi. To Allah da za a yi nasara kuma za a dace da yardar Allah. Mata da mutane ga wani fa'ida ba mu ƙara ba, shi da mu haɗu akan kashi na biyu akan wasu matsaloli da yardar Allah. Za mu ci gaba da ba da fa'ida mata da mutane. Duk wanda ya yi ne ba zai ta ta mai albarka. Da ya danna subscribe sannan ya danna ƙararrawa alamar sanar da zarar mun saka fim shi da ya fara riska. Haka zalika duk mutum da ya san tambaya yake da shi ba kawai ba zai yi mana ta comment section. Haka zalika duk mutum da ke neman product namu zai yi kiran mu akan lambar waya kai tsaye da wanda muka haɗa su da kanmu. Haka zalika mata da mutane da ya sha sauran group al'ummar musulmi. Kar ka yi mugunta idan ka Allah bai kuma kusan da 'yan uwa, kama ka tura 'yan sauran 'yan uwa su amfana. Mata da 'yan uwa ba sadaka ba shine komai ba ne kai wa Annabi Rahama salati. Ina ga na mu dakata saboda dare ya fara yi. Allah ta shi mu haɗu a kashi na gaba da yardar Allah. Allahumma salli.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.